Alaikum salam. A ina ne baba? Ya niyya? أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهد الله فلا مضل له، ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Yau 17 ga watan Ramadan, hijirar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam shekara 1445. Wannan shine zama na 17 wanda muke yi tafsirin Alkur'ani mai girma, wanda ba mu kushe ba muna cikin suratul Hashri, a inda Allah subhanahu wa ta'ala yake bayyana mana ƙiyayya da ke tsakaninmu da Iblis, yanda Iblis yake ruɗan mutane ya jefa su a cikin tarkon saɓon Allah ko kuma a cikin tarko na kafirci. Daga baya Allah ke nuna mana cewa idan shaiɗan ya jefa ka a cikin tarko na saɓon Allah da tarkon kafirci, sai ka gama ka halaka, sai shaiɗan ya fito ƙiri-ƙiri ya gaya masa ba kai ba shi, ba shi ya sa ka ba, kuma shi ma yana tsoron Allah. Ka kuma ta kissan wannan malami mai addini mai ibada a cikin Bani Isra'ila, wanda wasu malamai suke kiran shi da Barsisa. Muka ji cewa akwai wata mata tana da ƙayayyi guda huɗu. Wannan mata sai yayin nata suka tafiya, suka batta da maƙocinta wannan mai ibadan nan. Wasu malamai suka ce kuma a'a, kiwo take yi. To in ta je ta kiwo ta dawo, sai ta sauka kusa da gidan shi. To har shaiɗan yi ƙoƙari ya saka masa cewa ya fajirci da ita. Bayan ya fajirci da ita, sai ta yi ciki. Sai shaiɗan ya ce a'a, kai ya batta ta hayyu, asirin shi zai tonu, ya kashe ta ya binne ta. Kun ga da wayo ya fara masa. Na farko ya fara sa shi zina, na biyu sai ya sa shi kisa. To wannan Barsisa sai ya biye ma shaiɗan. Shi kuma shaiɗan bayan ya tabbata ya riga ya faɗa cikin tarko, sai ya koma mafarki na ‘yan uwan wannan yarinya su huɗu, ya faɗa musu duka abin da ya faru. Ya shiga mafarkin wannan, ya shiga mafarkin wannan, ya shiga mafarkin wannan. Sai yake ce musu, ai ga abin da wane ya yi da ƙannuwanku, kuma har ya kashe ta ya binne ta. To duka suka tashi sai suka ji mafarkin nasu iri ɗaya ne, sai suka nufi sarkin garin suka ce ga abin da ya faru, kuma suna so a ba su dama su je su ɗauko wannan su kawo shi gaban sarki. Sarki ya ba su dama, suka je kamo wannan malami. Sun tashi kenan, sai shaiɗan ya rigaye su zuwa wajen wannan malami, ya faɗa masa abin da yake faruwa. A nan muke ga muku ƙarfin shaiɗanu, suna da ƙarfi sosai, suna da ƙarfi, ga su da sauri. Yanzu shaiɗan ko aljani zai iya ɗaukan ki daga nan ya kai ki Saudiya a cikin saƙon ɗaya ya dawo da ke. Allah ya ba shi wannan ƙarfi da sauransu. To shi yasa yake da sauri, zai iya jin labarin abin da zai same ki kafin ki ya zo abin, ke kuma ya zo ya baki labari. To da irin haka ne shaiɗanu suke yaudaran mata in suka je wajen boka. Tana zuwa sai ce, to Talatu, sannu da zuwa. Sai ta buɗe baki, ya kai san sunanta. Zai ma gaya miki me ya zo da ke.
Ba aure ne ba kya so a yi ba, ba kishiya ba ta takura miki? Sai ce ya aka yi ka sani? To saboda jikinki akwai wani ƙarini shaiɗani. To shi kuma shaiɗan boka yana da shaiɗanu masu masa aiki. Su suke shiga cikin gari suna yawo. Idan ya karo da shaiɗanin da ke cikin jikinki, sai tambaye shi wacce me take so ta aikata. Domin shaiɗan har cikin zuciyanki yana gani. Sai ki ce to ya ake yanzu an ce akwai wani boka a can, nan za ku tafi. To kafin ki tafi wajen bokan, shi ya a cikin saƙon ɗaya har ya je ya bashi labari. Ya je ya bashi labari ga abin da za ki zo ki. To yana zuwa sai bokan ne baki labarin abin da yake faruwa. Sai kuma daga nan shikenan an sai imaninki. Ce eh lalle kin gaskiya ƙawata, wannan bokan ya shahara. Ai irin shi muka daɗe muna nema. Shikenan labarin ki ya ƙare. To haka yi wa wannan malami mai ibada. Sai ce masa yanzu yanzu ga mutane nan za su zo su kama ka, su je su buge, su je su kashe ka, kuma ba wanda zai cece ka sai ni, tun da na sa ka a cikin wannan matsala. Sai ya ce masa ka yi mun sujada ɗaya ƙwalli tal, idan ka mun sujada to ni kuma zan janye ka daga cikin wannan bala'i da masifa. Ku duba ɗan adam, idan ɗan adam ya shiga matsi ya shiga damuwa, ku duba da yake manta da Allah. Yanzu shi a tunanin eh har ya manta da Allah fa, ya fara gaskata waye wannan iblis ɗin, sai masa sujjada, yanzu ya zo mai arne. Ku duba ga bala'i. Lokacin da ya zina, lokacin da ya kashe matan nan, lokacin da ya binne ta, tun har lokacin bai zama arne ba. Za mu kira shi waye? Mai saɓon Allah, fasiki. Amma yana sujjadan nan guda ɗaya tal, sai me? Sai ya fita a musulunci. To shaiɗan ya riga ya gama da shi. To da yawa wannan bala'in yanzu yana faruwa cikin gidajen mutane. Shine mijinta ko ita ko ƴarta ko ƙanwarta ko mamanta suna da aljanu. To aljanin har sun riga sun raina musu hankali. Idan aljani ya tashi sai ya ce mutanen gidan shi fa ba zai fita ba sai an siyo masa kaza ko sai an masa kaza, kina yi kin zama arniya. Da yawa haka yake faruwa yanzu. In suka tashi sai su ce a sai an yanka musu mai jan kaza, sai an yanka musu baƙin akuya, sai an je an so turare iri kaza. Da kuma da yake babu addini, jahilai ne, sai ku je ku so sai ku ba su. Kuna ba su sai wannan aljani ya laɓa, dan ba zai fita ba, saboda ya samu masu mishi bauta, ba zai fita ba, sai dai ya laɓa. To nan kaɗan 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 sai ya sa ku me ku dinga masa bauta da yawa. To wannan sai an kiyaye. Lokacin da aljani ya tashi aka ce masa fita, ce ba zai fita ba, ko ruwa ce ku so ku so. Misali ya ce ni fa ba zan fita sai kun so mun Fanta ko kun so mun Coca Cola, ka ce ba za a so ba. Idan ba haka ba kina ganin sayan Coca Cola da Fanta ba wani abu ne. To goben ya sa ki a gaba zai ce sai kun masa sujjada ne ma, sai kun masa yanka, sai kun masa azumi, sai kun masa kaza, kun masa kaza. To haka shaiɗan yake, haka aljanu suke. Shi yasa babu wata mu'amala da zaki da aljanu wai ki tsira fa. Dan sun rena mata hankali. Akwai wanda suka shige ta, suka shige ta sai suka buɗe mata ido, dan aljanu suna haka. Idan kika saba da aljanu suna buɗe miki ido, za su fito ki gansu, amma ba su fasu ba, an su fa. Akwai wata mata, matan nan tana son haihuwa, Allah bai bata haihuwa ba. Tana bala'in son haihuwa. Kawai sai aljanna suka shige ta. Bayan sun shige ta har suka buɗe mata ido. Ta san lokacin da su zo, kuma in ta zo tana ganewa sun zo. Ta ce za ta ji iska kawai ya shigo falonta, shikenan. Aljannar na ta zauna ta bata ruwan sha, ta bata abinci su hira. Ta ce ba abin da ba ta yi mata. Sai ta ɗauko mata jariran mutane a duniya ta kawo mata. Ta gama wasa da su ta mai da su. Haka su ta dinga ma wannan matan. To shi babu riba da mu'amala da aljanna, babu. Kun ga dai inda ya ma wannan malamin. Kawai ƙarshe na ake so kai ki hallaka, sai da su ne fa wanda Allah ya ce mana mu sauko duniya mu fara ƙiyayya a tsakaninmu. To wannan tarkon shaiɗan kenan. Shi yasa kake tunanin wani shaiɗan zai zo miki da zunubi ƙato kai tsaye. A'a, hankalinki zai dawo jikinki, ba zai yadda ba. To zai fara miki me a hankula a hankula ne. Kun ga yana sujjada kuma sai shaiɗan me ya ce a'a kai kuma yanzu aka fita, ka fita musulunci, ka zama arne, ba ni ba ka.
Ni ma ina tsoron Allah. Aka shaidan ya gudu ya bar shi. Su kuma mutanen gari suka zo me aka kama shi aka kashe shi. Ya mutu a me? Ya mutu a arne. Wannan shine bala'i, masifa na tarkon shaidan. To ba nan ba ne yafi bala'i. Sai Allah subhanahu wataala ya ce fa kana aqibatuhuma annahuma fin nari khalidina fiha. Kun ga wancan ai tarkon shaidan ya faɗi. Wata da ce Allah sarki, to ai bai sani ba, tarko ne aka yi masa. Sai Allah ce a'a, ya ce da kai da shaidan ɗin da ya maka tarko ka faɗa, Allah ya ce duka ku za ku shiga cikin wuta har abada. Ku ji masifa. Ashe babu ki je wajen Allah ki ce ma Allah a'a wallahi wacce ƙawata ce ta kai ni, a'a wacce ne ta zuga ni, babu wannan karatu. Idan Allah bai ansa uzurin mu a lahira akan Iblis ba, Allah ba zai ansa uzurin ki akan kowa ba. Allah ya ce da ke da shaidan ɗin da ya miki tarkon da wanta zuga ki, Allah ya ce kuna wutan jahannama har abada. Wa zalika jaza'u zalimina. Allah ya ce wannan shine sakamakon kafirai wanda suka zalunci kansu. To wannan koya isa ta miki da hankali duk duniya. Shaidan ba kya ganin shi, kuma zai zayyana miki aiki, kuma yi baran-baran da ke, kuma a ji gaban Allah, Allah ce ba abin da ya shafe shi. To wani makami kika riƙe? Kun ga ashe dole mu tanada me makamin da za mu yaki da shaidan. Shine fa Allah subhanahu wataala ya baki alqur'ani, shine babban makamin da zaki riƙe ki yaƙe shaidan. Shaidan ba ki yaƙe shi da bindiga, saboda ba ganin shi kike yi ba. Amma da a ce za a je lahira Allah ce to kai shaidan je ka wuta, dan adam akai ba ruwanka tarkoye maka. Kun ga da sauƙi ko? Amma ina, Allah ce dukkan ku wutan jahannama za ku tafi kuma har abada. Mala ce kana aqibatul ithnain, sakamako da Allah zai ba shaidan da wanda ya fada tarkon shaidan a ran tashin kiyama, ash-shaytan al-amir bil kufri wal kafir mustajibi lahu, da wanda shaidan ya umarce ki da kafirci da kuma ke da kika ansa wannan kafirci shaidan kika aikata, annahuma fin nari, ke da shaidan din za ku tsinci kanku a cikin wutan jahannama. Wa kana masiruhuma al-khuluda mu'adhibaini fi nari jahannama. Sakamakon ku wajen da za ku tsinci kanku shine a wutan jahannama, kuma kuna madawwama a cikinta. Dawwama zaki a wutan jahannama, babu ranan da zaki fita. Saboda babu wani uzuri ki ce ai wacce ce, ko ki ce shedan ne, ko ki ce iblis ne, babu. Malace jaza'an lahuma ala kufrihima wa zulmihima. Wannan sakamako da Allah ya ba su akan kafircin su da zaluncin su. Allah ya ce wa haza huwa jaza'u kulli kafirin zalimin. Wannan shine fa sakamakon kowane kafiri azzalimi. Wannan shine sakamakon kowane kafiri a duniya. Duk kafirin da ya kafircewa Allah ya mutu akan kafirci, na rantse da Allah yana cikin wutan jahannama har abada. Wannan shine aqida na Ahlus sunna. Wannan shine tauhidi na Ahlus sunna. Babu wani kafiri duk aikin da yayi, duk aikin da ta yi, da za ta mutu ki mata wai tunanin tana aljanna ko ki mata tunanin rahaman Allah, wannan haramun ne a musulunci. Allah ne ya ce za su dawwama a wutar jahannama ba za su fita ba. Sai aka ki tunani za su fita, ko ki ce a'a ai su ma mutane ne, su ma kaza ne, da wa kike kenan? Da Allah subhanahu wataala. Kin ƙaryata karatun Allah, kin ƙaryata littafin Allah. Shi ko wanda ya ƙaryata Qur'ani, ke kin san ba za a kwashe shi lafiya ba ko? To haka wannan shine aqidar musulmai, wannan kuma shine bala'i masifa da yake kanmu. Shaidan ya gina rami mu fada, kuma Allah ya sa mu a wuta gabaki ɗaya. Kaga bala'i ya kai bala'i. Sai haka dole sai kin kiyaye. Babu uzuri. Ba ki yadda uzuri ya kama ki. Ki ce ai kaza ne, ai kaza ne, ba ruwan Allah da wannan. Daman Allah ya turo ki duniya dan ki yaƙi tsakaninki da shaidan. Yana jan ki kina fusgewa. Yana jan kina fusgewa. Wannan shine zaman lafiyanki. Amma ya ja ki ki bi shi, ki zo an jima ki ce ai shaidan ne, wannan surutun banza kike, ba zai amfane ki a gaban Allah ba. Na'am, sai Allah ya ce.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله ولتنظر نفس ما قدمت لغد واتقوا الله إن الله خبير بما تعملون.
Na'am. Bayan Allah subhanahu wataala ya ga mana wannan bala'i da ya samu kafirai da wanda suka bi shedan a ranar tashin kiyama, sai Allah ya ce ya ayyuhal ladzina amanu, ya ku wanda kuka imani, ittaqullaha, ku ji tsoron Allah, ku kiyaye dokokin Allah, wal tanzur nafsun ma qaddamat ligadin, kowace rai a cikin ku ta dinga kallo mai ta tanada ma gobe kiyama. Kowace rai, Allah ya ce ki tsaya, ki tsaya da ranki da zuciyanki, ki tsaya ki tunani, inda yau za a busa ƙaho ki tafi kiyama, wani aiki za ki gani a gabanki? Allah ne fa yake miki wannan wasiya ba. Allah ya ƙa cewa wattaqullaha, ya ƙa kawo mai tsoron Allah da ya kawo ta'kidin na biyu, ya ce inna Allaha khabirun bima ta'maluna. Lalle Allah zai ba mu labarin aikin da kika sace kina aikatawa a ranar tashin kiyama. Babu kowa a cikin mu sai Allah ya tsaye da shi a gaban shi ya ba shi labarin aikin da ya aikata. A ɓoye kika yi aikin, a fili kika yi aikin, yaya kika yi aikin, gabaki ɗaya sai Allah subhanahu wata'ala ya baki labari da ya zama mai baki da wani hujja a ranar tashin kiyama da Allah zai ce ki wuta. To a ƙarƙashin wannan aya akwai hadisi na manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, qala Jarirun al-Bajli radiyallahu anhu, kunna inda rasulillahi sallallahu alaihi wasallam fi sadrin nahari. Wannan sahabi ya ce wata ran da rana muna zaune da sassafe haka rana fara fitowa, muna zaune a wajen manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Faja'ahu qaumun hufatun uratun mujtabi nimari aw ibai muqallidi suyuf amatuhum min Mudar bal kulluhum min Mudar. Yace suna zaune da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, sai wasu mutane suka zo daga kabilan Mudar, suka zo gabaki ɗaya babu kaya mai kyau a cikinsu, babu takalma, ga talauci, kowa ya rataye mai takobinsa. Wata mutanen talauci ya mu kama su sosai. Fataghayyara wajhu rasulillahi sallallahu alaihi wasallam lima ra'a bihim min al-faqati. Manzon Allah sallallahu alaihi yana ganin sai hankalin shi ya tashi saboda irin talaucin da ya gansu a ciki. Kin ji mumine haka suke yi. Idan ki ga ƴar uwanki a cikin talauci, hankalinki tashi yake yi. Ba komawa baya zaki kina dariya kina cewa na gode wa Allah, daman na faɗa mata. Ba haka ake, wannan ba mumini ba ne. Idan kika ga ƴar uwanki a cikin talauci, hankalinki ɓaci, ranki ɓacewa yake, hankalinki tashi yake. Haka manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yake, haka sahabbai suke. To ta yaya za mu ga ƴan uwan musulmai a cikin talauci mu zo muna tunƙawo muna murna kamar su suka sawa kansu? Har ta kai yanzu in ka ga ƴar uwanki, ga ƴar uwanki a cikin ni'ima, haushi kike ji. Ke mai burin ki? Ki ganta a cikin bala'i da talauci sai ki ji daɗi. To ina imanin naki yake? Ina imanin naki yake? Ina imanin? Fadakhala thumma kharaja. Manzo Allah ya kasa natsuwa waje ɗaya, ya shiga ya fita. Fa amara Bilalan fa adhana. Manzo Allah da ya shiga ya fita bai samu abin da zai ba su ba, sai ya kira Bilal ya ce Bilal, kira mana sallah. Kaji sunna haka yake. Idan abu ya faru a anguwa, ba yawo ake yi ba ana shela me gari ya gaishe ku kaza kaza, wannan jahiliya ne. A musulunci idan matsala ya faru kawai za a zo ne a kira sallah, ba lokacin kiran sallah ba. To lokacin mazajen musulunci sun san me yake faruwa. Yanzu sai da bala'i da ya ta mutane toshe kwallonsu, wala ko sha daga kira sallah wani zai zo sallah, zai sha lokacin sallah ya canja ne, sai tsabagen bala'i, shi ko kallon lokaci ma baya iya. Amma da idan ana so ya abu a musulunci kiran sallah ake. Yanzu an watsar da wannan sunna. Ku daina kiran mutane a waya. Idan matsala na anguwa ne ya zo kawai a kira sallah, kowa ya zo tare a masallaci. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam sai sa Bilal ya kira sallah wa qama as-salah. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya tsaye da sallah, fa salla sallallahu alaihi wasallam thumma khataba fa qala. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam sai ya yi sallah, sai ya tashi ya khutuba. Allahu a'lam, wata lokacin sallah ne Ko kuma sallah yayi nafila, Allahu a'lam, ko tahiyatul masjid. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam da ya shiga masallaci sai ya sallah, sai ya tashi ya musu me? Khutuba. Haka yake. Mutane suna laifi, tashi ake yi masallaci ayi huɗuba, a faɗa musu laifinsu, a faɗa musu abin da zai amfani su da abin da su cutar da su. Wanda ita ce ma'anar huɗuba fa. Ba yau ko za a je a huɗuba ka huɗuba sati ɗaya, wata ɗaya ana nanata ta ba. Mun sha faɗa, in za ka zo limamin juma'a, za ka daga kallon mutanen anguwarku mai suke. Idan yayansu ne suke yawo babu hijabi, kawai haka za ka haɗa huɗuba na hijabi, ran kowa ya ɓaci. Haka ake, mutane sai su gyaru. Amma mutanen anguwarku suna laifi kaza, kayi kana wa'azi akan abu kaza, to na amfanin shi? Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya tashi ya huɗuba, ya ce ya ayyuhan nasu taqu rabbakum allazi khalaqakum min nafsin wahida. Sannan ya ce ya ayyuhal ladhina amanu taqullaha wa tanzur nafsun ma qaddamat lighadin. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce ya ku wanda kuka yi imani, ku kiyaye dokokin Allah, sannan kowa ya koma ya ga inda kiyama za ta tashi yau, me zai samu a wajen Allah, me kika tanada kika ajiye domin gobanki, in ji manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Thumma qala, sai manzon Allah ya ce tasaddaqa rajulun min dinarihi, min dirhamihi, min thawbihi, min sa'i burrihi, min sa'i tamrihi, hatta qala. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce mutum ya tashi ya saraka da dinaransa, da dirhaminsa, da kayan sawansa, da abinci na bur, da abinci na dabino. Saboda manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ga wancan a cikin talauci suna buƙata. Manzo Allah ya zo wa mutane huɗu ba, ya kwadaitar da su cewa a tashi ai saraka, ga mabukata sun zo. Hatta qala, manzo Allah ya ci gaba da huɗu ba, ya ce walau bi shiqqi tamratin, ya ce ko da rabin dabino ne, kakkai da baka a baya. Kun ji da ake musulunci, haka yake. Mutane anguwa sun shiga matsala ko akwai abu a anguwa, sai limami ya tashi ya sa a kira sallah. In kowa ya shigo ya tahiyatul masjid, sai ya tashi ya khutuba akan wannan matsalar, sai a warware ta a wuce. Haka manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yake. Fa jaa rajulun min al-ansari bi surratin kadat kaffuhu tu'jizuhu anha bal ajazat. Wani mutum ya tashi zo da wani abu na saraka, ya cika tafin hannunsa har yana zuba, har ya kasa riƙewa. Sai zo wajen manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ba da saraka. Kun ga sun ji karatu, sun yi mai aiki da shi. Haka muminan suke, haka sahabbai suke. Shi yasa Allah tun a duniya ba su aljanna. Lokacin da aka miki karatu kina ji, kawai aiki ne. Dan kina jin karatu ya zo miki kaya, ko ki aiki ne ko ki wutan jahannama. Kina jin karatu kin samu masifa, kin samu masifa kenan. Domin wannan karatu da ilimi sai ya tsaya ki a gaban Allah. Suna ji suka tashi suka mai suka aiki. Thumma tataba an-nasu hatta ra'aitu kumaini min ta'ami wa thiyab. Yace mutane suka tashi aka dinga kawo sarakan kaya, aka dinga kawo sarakan abinci, sai da aka cika shi yin. Hatta ra'aitu Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam yatahallalu wajhuhu. Yace sai ga fuskar manzon Allah yana murmushi, yana haske. Kun ji asalin mai siffar mumini. Ita mumina ta ga uwanta a cikin talauci, ta ga dan uwanta a cikin masifa, me take yi? Bacin rai, tashin hankali yake kama ta. In ta ga uwanta a cikin wadata, ta ga ɗan uwanta a cikin farin ciki, me take yi? Farin ciki yake kama ta. Wallahi in baki da wannan siffan, ke ba mumina bace. In dai baki da wannan siffan, ke ba mumina bace. Yanzu bala'i ta kai bala'i fa, gida ɗaya kuka fito, maman ku ɗaya, baban ku ɗaya, amma alkhairi ya same da kin fi kowa bakin ciki. To ina za mu kai? Ba fa a ce wata a waje ba, ba fa a ce makociyarki ba, a'a, ƙanuwanki ne ko yayarki, sai ta samu wani alkhairi, sai ki fi kowa faɗa da shi. Ku duba ga bala'i. Ba wata a waje ba. Shi yasa ai da 'yan duniya sun ƙure, sai suka yi wani magana na banza da wofi, suke cewa wai da kuɗi a garin wasu gwara a ina? A garinku. Da a gidan wasu gwara a garin naku. Suka ce me? A gidanku. Ka anguwanku, anguwan naku a ina? A gidanku. A gidan naku a ɗakin ku, a ɗakin naku ya zama me? Wai kai ne mai shi. Wannan ai ya saba ma addinin musulunci. Babu imani a cikin zuciyar mutane. Su ɗayan garin da samu kuɗin ba musulmai ba ne?
Musulunci ake duba. To haka muka lallace ba, haka lallace namu ta yi. Ƙaninka zai samu kuɗi kana fushi, yayanka zai samu arziki kana fushi, kana ma addu'a ta ƙare, wata ga kai ba kai ka samu ba. To shi manzon Allah sallallahu alaihi wasallam da sahabbai ba haka suke ba. Kina son manzon Allah, koyi ake da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Zama ƴar uwanki tana samun alkhairi ki fi kowa munna, bala'i yana samun ki hankalinki ya tashi, wannan shine alamun imani a zuciyanki. Amma tana samun bala'i ki fi kowa munna, tana samun alkhairi ki motse ki ja baya, wannan munafunci ne da rashin imani. Shi yasa munafukai ai a zamanin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, idan manzon Allah alkhairi ya same sai me? Sai ransa ya ɓaci. Haka wasu da yawa suna nan a yau, idan musulunci ya ci gaba sai ransa ya ɓaci, idan kafirci ya ci gaba sai ransa ya fari. Haka fa muke rayuwa. Sai haka dole mu kiyaye. Ruwaya yake cewa ka annahu madhabatun, fuskar manzo Allah ya diga keshi kaman wani zinare. Fa qala Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ji daɗi abin da yayi, abin da ya faru, ya ji daɗi, ya kwaɗaitar da sahabbai akan me? Akan sadaka, ya kuma sun tashi sun aikata. Sai ya fara murmushi yana jin daɗi. Sai manzon Allah yake cewa man sanna bi sunnat fil Islami sunnatan hasanatan falahu ajruha wa ajru man amila biha ba'dahu min ghairi an yanqusa min ujurihim shay. Manzo Allah ya sallallahu alaihi wasallam yake cewa duk wanda ya sabata wata sunna a cikin musulunci, to yana da ladanta, yana da ladan wanda suka yi aiki da sunnan na har tashin kiyama. To a nan 'yan ɗariku suka zo suke so su lalata hadisin, wai duk wanda ya kawo wata sunna ya sabanta, sai da aka wai ashe ba komai ba ne addini yake zama bid'a. Sai daga manzon Allah ya ce man sanna sunnatin, man sanna fi Islami sunnatan hasanatan, muka ce a ƙarya kuke. Yanzu manzon Allah sallallahu alaihi wasallam sabon sunna ya kawo ko kuma ya jajjada wani sunna ne? Ya jajjada ne. Sadaka sabo ne a musulunci? Ashe manzon Allah ya jajjada ne, ya ga mutane sun kasala, mutane sun manta, duniya ya ƙibe su. Shi ɗan adam dole sai da tunatarwa. Ɗan adam ko dole sai da tunatarwa. Shi yasa in kina so ki zama ƴan wuta, zuciyanki ya bushe, ya zama ba kya mu'amala da malamai masu karatu ko ba kya mu'amala da ƙawaye masu karatu. Ya zama ke duka ƙawayenki kawai daga mai sai da atamfa sai mai sai da zinare, to zuciyanki zai lallace, za ki ji babu imani kwata-kwata a cikin zuciyanki. Shi yasa duk karatun da ka ba ƴa mace, duk tarbiyyar da kai mata, ka ɗauka ka je ka ba wani tsinanne ɗan duniya, ka yi asara. To nawa ne za ku ga mata sun yi karatu a gidan iyayensu, ta zuwa ta aure wani jahili murakkabi, shikenan sai ya hana ta karatu, ya kashe karatun, ita ma ya kashe ta, ya hallaka ta, shikenan an tashi. To wannan shine. To akwai sunnoni da mutane yanzu da yawa a kashe a musulunci. To ke ki dawo ki raya shi. Idan kika raya, mutane suka ɗauka suna aikatawa, har ki mutu ko bayan shekara miliyan ne, sai ki dinga samun lada na wannan sunna. Kun ga ashe lokacin ɓoye sunna bai zo ba, lokacin na bayyana sunnan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Yanzu ku duba sunnonin da aka kashe. Asuwaki an kashe shi, sau a sallah an murƙushe shi, sallama ma an kashe. Yanzu da ake haɗu da 'yan mata ƙawayen ki ce assalamu alaikum, ko wani kallon me za a dinga miki, wata baƙuwa kin zo da sabon abu. Me burgewa? Kawai kina zuwa su ku shewa ko ku tafa, shikenan, wannan shine burgewa. To kun ga wannan sunnoni da aka kashe, yanzu kafin ga mace tana asuwaki akwai matsala ko? Mace da asuwaki kuma wani zai ce ke namiji ne? Haka an kashe sunnonin. Ki tsaya a gidanki ki raya sunna, a cikin ƙawayenki ki raya sunnan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, mutane su dawo aiki da shi, sai ki samu lada. Yanzu yin shafa a hufi, a safa, mutane sun daina yi, sun daina yi. Yanzu kawai yau a ga zaki alola, sai ga kin shafa akan safanki, wani mamaki zai ji. Mai ɗan karatu karatu zai ce miki yanzu ba sanyi ake yi ba, haka zai ce miki. Sai haka ga sunan da yawa an kashe.
Mu dawo mu raya su, sai mu samu wannan falala da manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya faɗa. Manzo Allah ya ce wa man sanna fil Islami sunnatan sayyi'atan, duk a duniya wanda ya kago wata barna sabuwa ya ɗora mutane a kai, manzo Allah ce kana alaihi wizruha, to zunubin fa shi ma duk wanda ya aikata yana da shi, wa wizru man amila biha, da zunubin wanda ya aiki da shi. Kun ga shi sa aka ce ba a so mutane suna bayyana barna a cikin jama'a. Ki kiyaye. In zunubin ki ma zaki ki je ki a gida ba wanda ya ganki. In Allah ya tashi saki a wutar tsoma ki na iyake kaɗai za a tsoma. Amma ki zo ki kawo sunan yawo da gele a cikin anguwa, kowa ta yawo da gele ke take kokoya, to har duniya ta nade ana baki zunubi. Ko tana zaune ne, ko kina zaune kina karatun Qur'ani, kawai sai ta fita gidansu babu gele, ta dawo, tsinuwan nan ke ma yana kanki. Kin ga ba ke fa ke kika je kika aikata ba. Dole sai mun guji me kawo munanan ɗabi'u cikin jama'a. Sai da na rantse da Allah zaki ɗauko zunubin su ne har duniya ta naɗe. Kin koya mata yawo da gele, kin koya mata makeup, baki san iyakacin wa ta tsaya ba. Kin koya mata ta koya ma wacce, ita ma wacce ta koya wacce, haka za a cire koyarwa har tashin kiyama. To koyo kika mutu kina cikin kabari, idan suka yi wannan saɓon Allah, na rantse da Allah ke ma sai an baki zunubi, zunubin daidai irin nasu. Kin koya mata sa jambaki, tana sa jambaki, tsinuwa ne a kanta. Kina kabari ana tsine mata, ke ma ana tsine miki. To me ya zafi? Shi sa ko sabon Allah kike yi, sai wata gani ki ce a sabon Allah nake yi, ba ruwana kake kokoya, ba abin da ya shafe ni, ki baran-baran da ita. Wannan dole mutane su rayu akan, in ba ka yi ja kanki masifa da bala'i, masifa da bala'i. Ana tsaman lafiya kawai ki je lahira ki tafi wuta saboda wasu. Shi yasa ba a nuna me ɗabi'u marasu kyau a cikin jama'a. Ki dinga nuna ɗabi'u mai kyau a cikin jama'a. Manzon Allah ya ce min gari an yankusa min auzarihim shay, ba tare da Allah ya rage wani zunubin su ba. Inda Allah ba su zunubi in 1000 ne ya ba su, kima kina kabari za a baki guda 1000. Idan miliyan ne, idan miliyan ne kima za a baki me? Za a baki miliyan. Haka in ladan in 1000 ne kima za a baki 1000. Shi yasa duk duniya babu wanda yake morewa shine wanda ya mutu ya bar sadaqatul jariya. A cikin sadaqatul jariya ba wanda ya fi alkhairi shine ki mutu ki bar ilimin addinin musulunci. Ku duba ku gani, manzo Allah ne Allah ya ce wa tanzur nafsun ma qaddamat ligadin, sai manzo Allah ya tunatar da mutane ga irin abin da zaki tana da kanki a ranar tashin kiyama, saraka, sadaqatul jariya. Amma kawai ki mutuwa, ki mutuwan kaji, shikenan kin mutu an cinye ki an manta, ba lada da zai dinga isa miki. Kake da ki wannan mutuwan, wallahi shawara nake baki, kake yadda ko karatun ku da an kika iya izu 2, samu wasu yara ki koya musu izu 2, baki san iyakacin da ilimin zai kai ba, ke ma kin rage wani abu. Alifin ba'un ne, samu yara ki koya musu alifin ba'u, wallahi baki san da su kai ba, ke ma kin rage wani abu. Alola ne, sallah ne, koya musu, ke ma wallahi kin rage wani abu. In za a je kabari wallahi baki asara ba. Saraka ki yi, rijiya ki gina, bohol a gina, bishiya a gina, a taimaka ma jama'a. Wannan abubuwan ne fa zai miki amfani a gobe kiyama. Amma ki zo ki rayu kawai rayuwa mara amfani, ke daman da kika rayu ba lada kika tara da yawa sai uban zunubi, kuma kin tashi mutuwa babu wanda zai dinga shigo miki. Na wayo a wajen? Babu wayo a wajen, babu dabara a wajen. Allah ya ce ya ayyuhal ladzina amanu taqullaha ya'muru Allahu almu'minina bitaqwahu. Kullum a Qur'ani za ku ga Allah subhanahu wataala yana umarnin mu'mine su dinga tsoron sa, ya ce wa hadha yashtamilu fi ila ma amara bihi. Idan aka ce tsoron Allah, ana nufin shine mutum ya dinga aikata abin da Allah ya umarce shi. Ƙarya kike kice kina tsoron Allah, muga kuma me ba kya yi Allah biyayya, ƙarya kike, ƙarya kike, ba tsoron Allah a zuciyanki. Wa tarka ma zajara wa naha anhu. Sannan mutum duk abin da Allah ya tsawa a kansa, duk abin da Allah ya hana sai ki hannu. Wannan shine me tsoron Allah. To duk wacce take wannan ta zama mumina, ta zama 'yar aljanna. Ya zama a ce ke kullum me zaki abin da Allah ya umarta ki, kullum me ba za ki ba Abin da Allah ya hana, shikenan kin huta, shikenan ki ɗau hanyar mutanen kirki. Amma ke kullum me zaki yi? Abin da Allah baya so, tun ga zuciyanki yana so, shikenan. Kullum me ba za ki yi ba? Abin da Allah ya ce baya so, shi zuciyanki yake so, shi zaki. Abin da Allah ya ce yana so kuma zuciyanki bai so, ba za ki ba. Shi yasa hadisin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, lokacin da Allah subhanahu wataala ya halicci aljanna, ya zuba ni'imomi da ke cikin aljanna, sai ya ce ma mala'ika Jibril, "Je ka ka ga aljanna Jibril, na gina aljanna, je ga abin da na sa mata." Mala'ika Jibril na zuwa ya ga ni'ima cikin aljanna, ya ce, "Ya Allah, duk wanda ya ji labarin aljannan wallahi sai ya shige ta." So da mai ni'ima da mala'ika Jibril ya gani. Sai Allah ya sa aka shimfiɗa a ƙofar aljanna ayyukan alkhairi wanda zuciya ba sa so. Kuma yadda a ƙofar sai aka sa tauhidi, sai aka sa sallah, sai aka sa ɗabi'u, aka sa saraka, aka sa duk abin da ranki bai so. Sai Allah ya ce, "Jibril, koma ka gani me na mata." Ya ce, "Cap ija, wannan abin da ka sa a ƙofar to ba wanda zai shiga, domin abu ne da zuciya ba ta so." Allah ya halicci wutan jahannama, sai ya ce wa Jibril, "Je kai ka kalla wutan jahannama." Mala'ika Jibril je ga wutan jahannama da bala'in da ke cikinta. Sai ya ce, "Allah, duk wanda ya ji labarin wutan jahannama ba wanda zai so shige ta, sai da masifa da bala'i da ke ciki." Sai Allah ya umarta a bakin wutan jahannama aka sa sha'awan duniya gabaki ɗaya a ciki. Sai mala'ika Jibril, Allah ya ce, "Koma gani." Yana komawa sai ga an ƙawata ƙofar gidan aljanna da abin da rai yake so. Sai mala'ika Jibril ya ce, to yana jin tsoro ba wanda zai tsira sai ya tafi wuta kuwa. Eh, ita aljanna an sa abin da ranki bai so, saraka, tauhidi, aqida, sallah, ranki baya so, kuma su ne hanyar shiga aljanna. Shi kuma wuta fa sai aka sa miki san duniya, yawo ba gele, makeup, rashin mutunci, duk wani abu da ke ga dama shi aka sa, shi kuma ranki yana so. Kin ga ashe duk wanda ya zuwa duniya ya yi faɗa da zuciyarsa, kun ga wannan ya wuce kenan, ya tsallake kenan. Shi sa duk wacce ta bi son zuciyarta, na rantsa da Allah, wutan jahannama za ta tafi. Duk wanda kuma ta saba wa zuciyarta, duk wanda ta saba wa zuciyarta duk kuma fa wallahi aljanna za ta tafi. Shi yasa Ali bin Abi Talib ake dingira masa wani waƙoƙi ko ya ce, "Annas tabki ala dunya wa qad alimat anna sa'adatu fiha tarku ma fiha." Yace rai tana kuka akan duniya, alhalin mutum ya sani cewa tsiransa a lahira shine barin abin da ke duniya. In dai zaki ce abin da kayan duniya shine a zuciyanki, to kin ɗauko tiket ɗin zuwa wutan jahannama. Haka zaki tafi wutan jahannama. Amma lokacin da zuciyanki ce kaza, kika ce a'a, ya saba wa Allah, ba za a yi ba, to fa kin ɗauko hanyar me? Kin ɗauko hanyar aljanna. Shi yasa ita aljanna an gina ta da abin da zuciya bai so, ita kuma wutan jahannama an ƙawata ta da abin da zuciya yake so. Allah ce, "Wa tanzur nafsun ma qaddamat ligadin." Allah ke malaka cewa, "Hasibu anfusakum qabla an tuhasabu." Kamar da Hassan Basri yake cewa, kakki yadda ki je lahira sai Allah miki hisabi. Ki tsaya a nan duniya ki ma kanki hisabi kafin Allah miki hisabi. Kar ki yadda daga yau ki kwanta ki bacci da daddare ba tare da kin tsaya kin ɗauko biro takarda kin auna ayyukanki ba. Kar ki yadda. Kin zo bacci ne sai ki tuna yau da me da me kika yi. Idan sharrin ki yafi alkhairin ki yawa, sai ki roƙi Allah gafara, ki zubar da hawaye, Allah ya taimake ki, istighfari, shikenan fa Allah ya yafe miki. Mutane suna yaudaran kansu. Kina zuwa sai kika ga sharrin ki ne yafi yawa, sai kika ce, "Allah, na tuba, ka yafe mu." Allah ya yafe miki, an buɗe miki sabon littafi fa. To wannan ne ba za ki yi ba sai da girman kai. Idan kuma kika zo kike hisabi sai kika ga alkhairin ki yafi sharrin ki yawa, sai ki gode wa Allah, ba girman kai za ki ba. Ba za ki ci haba mu da muke zuwa tafsiri, ai mu kaza kaza, a'a, za ki bata. Sai ki gode wa Allah, ki ce, "Ya Allah, tabbatar da ke akan irin wannan ayyuka alkhairi." Shikenan fa kin shiga aljanna. To me yasa ba za mu iya ba? Muna yi wa Allah gadara. Wanzuru madha iddakhartum li anfusikum min al-a'mali salihati li yawmi ma'adikum. Mala ya ce kowa ya bincike kansa, ya ga me ya tanada ma kansa a ranar tashin kiyama na ayyukan alkhairi. Ranar tashin kiyama ayyukan alkhairi ne za su yi aiki.
Ba kallo kallo za a je a yi ba. Inna ma tujzauna yawmal qiyama, kawai za a muku hisabi ne. In kana khairan fa khairan, wa in kana sharran fa sharran. Suka cewa a duniya darul amal ko nan duniya nan ake aiki, wal qabru sunduqul amal. Kina shi aka bari kuma zaki cire asusun ki ne. Ai rayuwar mu kamar na asusu ne, mutane ba sa ganewa. Dai ake akan da ke kina sa asusu ne. Yaushe ne ranar fasa asusun? Kina shiga kabari zaki faso. To kina zarawa sallah sai shiga zunubi, sallah zunubi, kin shiga uku. Ya kamata kika zo fasa wannan asusun ki dinga zaro mai ayyukan alkhairi kawai. Ki je ki ma kanki hisabi, ki ma kanki tanadi, wallahi ba wanda zai cece ki a gaban Allah. Wa ardikum ala rabbikum, ku gabatar da abin da za ku gabata wa Allah gobe ranar tashin kiyama. Dan gobe kowa za a ɗauko shi a kai shi gaban Allah, daga shi sai Allah, babu wani mala'ika mai mishi translation. Daga ke sai Allah a gaban Allah, ga mala'iku suna gefe. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yake cewa bawa in aka shi gaban Allah, in ya ga ana kawo aikin alkhairi sai dinga jin daɗi. Manzon Allah ya ce ana fa lissafin aikin sharri, zunubi, sai fashi da kuka, dan ya san ba zai sha ba. Shi yasa ake addu'a, Allahumma hasibna hisaban yasira. Manzon Allah ya ce duk wanda Allah ya mishi hisabi tsince tsince, aka ɗauko ayyukanki aka duba, ba ki sha. Amma idan kika zo kika yi addu'a, kika yi aikin na ƙwarai, Allah yana zuwa aka duba sallan ki aka ga ya cika, sai ya ce ki wuce aljanna. Sallan ne fa da kuka rena yau, sallan ne da ba abin da ya shafe ki. Ana sallah kina danna wayanki, ana sallah kin sa TV a gaba, Sai da bala'i da masifa. Kin ma kanki adalci kenan. Sallan ki in ya cika, ki koye shi, ki iya inda ake, ki san kucen kucen sa, sannan ki yi sa akan lokaci. Kina zuwa aljanna. Manzo Allah ce duk wanda sallar sa ya cika, shikenan me ta tafi aljanna, ko sauran ayyukan ba za a duba ba. Manzo Allah ya ce amma in sallar ki bai cika ba, za a bi aikin ki dadde dadde, kuma wallahi baki isa ki sha ba. Shi yasa na sha faɗa, abu biyu yake kai mutum aljanna: tauhidi da kome da kuma sallah. Suna tafiya a jere ne. Idan kina tauhidi ba kiya sallah, arniya. Idan kina sallah ba tauhidi, arniya. Dole sai kin haɗa guda biyu, dole ne su tare suke tafiya. Za kake daki wasa da wannan abu guda biyu, ko me zai faru? Ya zama kin tsira daga shirka, kin tsira daga bid'a, kin tsira daga munafunci, duk kin tsira da wannan, kin tsira daga kafirci. Sai ki zo ki riƙe sallah hannu bibbiyu, ya zama duk iya wuya sai kin yi sallah akan lokaci, sai kin yi sallah akan sunnan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, shine sallan ki ya cika. Amma da zaki sallah akan lokaci ba akan sunna ba, kin yi aikin banza, ko shekara 60 kika yi baki da sallah. Haka da zaki sallah akan sunna ba akan lokaci ba, kin yi aikin banza. Wannan fa abu ya kamata mu je mu koya, mu iya, mu kiyaye. Sun fi mana alkhairi duniya da lahira. Ba wai ki je ki ta koyo abin da ba shi da amfani ba. Ba za ki iya zuwa ki koyi sallah ba, amma an buɗe wajen makeup kin je kin koyi makeup, an buɗe wajen koyon girki kin je kin koyi girki. Sai tsabage rashin sanin me yake miki ciwo. Duk ba nan za ki bar su, ba abin kuma da za su miki amfani, sai ma dai sharri da za su cutar da ke. Amma sallah da zaki gyara, ki je gobe kiyama a ga sallan ki ya cika, kin wuce. Kuma nafiloli suna cikin abin da suke cika mutum sallah. Ki daure ki dinga nafiloli, ba sai Ramadan ba. Wallahi mu da muka taso muka ga iyayen mata ƙarfe 9 kullum sai sun sallar walha ko badda matan yanzu. Da kowa ya taso, in dai ka wuce shekara 30 da ba ƙasar nan, sai ga mahaifinka tana me, tana sallan walha, baya wuce ta, baya taɓa wuce ta. Da daddare kuma tashi ta sallah. Amma yanzu ba macen da aka sa mai kiyaye sallan walha, ba ta nan. Sallan walhanta ya koma wayan hannunta, ya koma cibin gidanta, ya kuma hayaniya na duniya. To ina za mu je? Ina za mu je? Muna yaudarar kanmu da yawa. Ya kamata mu da su daina yaudarar kansu. Ita ranar kiyama abin da kika aikata shi me za ki gani, babu addu'a. Addu'a ko zai miki amfani ne idan kin tafi da alkhairi. Idan baki je da alkhairi ba, addu'a bai miki amfani. Ku daina ruɗuwa da sallar da ake mutane, sallar gawa yana amfani ne kawai ga wanda ya bi Allah. Wallahi idan baki bi Allah ba, ko in gajir za su haɗu su miki sallah, wallahi tallahi Allah ba zai amsa addu'ansu ba. Gobe ne fa, gobe ce. Shi sa Allah ya ce me?
Wal tanzur nafsun ma qaddamat, sai ce me? Ligadin. Gobe ne wallahi dole sai an taso kin yi ranan ki na ƙarshe. Dole sai kin ga goben ki na ƙarshe wallahi. Ana wani karin Hausa ko? Wai ba daren da jemage bai gani ba ko? Aka ce na mutuwansa. Eh, ya bai ga daren mutuwansa ba. Ke ma dole za mu taso yau ne ranar ƙarshen ki. Gobe uwar haka kina kabari, dole ne kawai. Sai kin sa a zuciyarki, dole ne. Yau ne rana na ƙarshe, gobe ina kabari. Kowace rana ki dinga tunanin gadan gadan ɗin nan, gobe goben nan. Zai sa ki natsu, zai sa ki tanada ma kanki abin da zai amfane ki duniya lahira. Amma ki dinga tunanin dogon buri, a'a ni sai na yi aure, sai na haifa yara, sai na yi kaza, sai na yi kaza. Da wa kika wannan alƙawarin? Dan ita yanzu mace da yawa mata, ƴan mata ba sa bin Allah. In ka takura ta hijabi sai ce a to ai ba ta yi aure ba, ai hijabi na matan aure ne. Ka bari ni ma in na yi aure ai sai in sa, ai ba matsala. To da wa kika alƙawari zaki auren haki tuba? Da wa kika alƙawari? Ko ƴan mata ba sa mutuwa ne? Eh, ƴan mata sun ɗauka za wannan ba sa mutuwa. Wai matan aure suke mutuwa. Saboda su ne suka zo haihuwa wata su mutu daga nan da sauransu. Ita kan tana budurwa ba za ta mutu ba. Za ki sha mamaki. Za ka kullum mu dinga tunanin gobe mu ya zo. Kullum kika tashi, na rantse da Allah ki sa hisabinki. Yau ne ranar ki na ƙarshe a duniya. In kin kai gobe, yau ne rana na ƙarshe a duniya. To zai taimaka miki, zai tallabo ki. Za ki ga ba ki yawan me saban Allah. Wattaqullah, Allah ya ƙara umartar mu. Ya'muru Allahu al-mu'minina bitaqwa wa hadha yashtamilu fi'lu ma amarahu wa tarku ma zajara anhu. Wattaqullaha ta'kidun thani ala taqwa. Ku duba ayan nan, sai da Allah ya kawo wattaqullah guda nawa? Guda biyu. Sai da nuna muku mai mahimmancin tsoron Allah. Mahimmancin tsoron Allah. Wasu da yawa wanda shi ɗaya yake musu wasa da hankali. Idan ka zo kana wa'azi, washi sai lissafa mai wa'azi baya zunubi. Sai lissafa mai wa'azi baya zunubi. To shi yasa ba zai ma ya ɗauka karatunka ba sai ya leƙa kana zunubi ko baka. Shi ba kullum a cikin zunubi yake. To amma kai mai wa'azi in kai zunubi ya sai ce a hab, kai ma da kake zunubi. To kullum ana so a ga mutane waye ba sa zunubi? Annabawa ne ba sa zunubi. Kun ga Abubakar Siddiq da Umar da fallan da suke ku ciki, dukansu suna zunubi. Ana kira mutum mutumin arziki ne, ana ce mutum mumini ne a wajen Allah shine me wanda kullum aikin alkhairin shi yake ɗara me zunubinsa. Shine kuma wanda kullum in ya zunubi zai me tuba zuwa ga Allah. Wannan shine sifar mumini. Shi yasa Qur'ani Allah ke umartar me mumine su yi istighfari. Shi yasa manzo Allah ke istighfari sau nawa? Sau 70. Sai kake da tunanin wai an zo ana miki karatu, wai shi mai karatu bai zunubi. Sahabbai ma suna zunubi. Kuma duk duniya ba wanda ya ce, za wanda zai ce baya zunubi. Amma kullum me ake so? Ayyukan alkhairin ki su fi yawa. Kullum me ake so? Kina zunubi, kina me sanin eh lalle na yi wa Allah laifi, sai ki nemi gafara. Shi kuma Allah abin da yake buƙata ke. Shi yana buƙata ki kwankantar da kanki ne, ki nuna lalle akwai Allah. To kullum abin da ake so a tuna mutane kenan. Duk zunubin da kika yi Allah zai yafe miki. Ki tsaya ki yawan istighfari, ki yawan auna ayyukanki kullum. Ki tabbatar ayyukan alkhairinki yafi na sharrinki, sunanki mumina. Amma wacce ayyukan sharrin ta yafi na alkhairi, sunanta fasika. Kuma wanda take saban Allah ba ta tuba, sunanta fasika. Ki yi ki tuba, ki yi ki tuba. Kullum ki dinga auna ayyukanki. Abin da musulunci ya umarce mu da shi kenan. Dan dukkan mu babu ma'asumi. Al'isma kawai a shi'a take, addinin shi'a ake yi wannan. Amma addinin manzo Allah sallallahu alaihi wasallam a'a, dukkan mu bayi ne kuma dukkan masu kuskure. Amma manzo Allah ya ce mafi alkhairin masu saban Allah shine ce me masu neman tuban Allah. Kin yi laifi kaza, astaghfirullah wa atubu ilayk. Har cikin zuciyanki ki yi nadama, ki nemi Allah ya yafe miki. Sunanki mumina, sunanki ƴar aljanna. Amma ki wa Allah girman kai, kin yi zunubi kuma kina girman kai, ke ba za ki neman gafara ba. Kullum sai aikin sharrin ki yafi na alkhairin ki yawa. To wannan kina cikin hatsari da bala'i. Malai ce inna Allah, malai Allah ce inna Allah khabirun bima ta'maluna. I'lamu anna Allah alimun bi jami'i a'malikum wa ahwalikum la takhfa alayhi khafiyatun minkum. Lalle Allah Zai ba mu labarin abin da muke aikata, kuma Allah ya san duk abin da muke aikatawa. Duka aikin da kike aikatawa a kowane lokaci Allah ya sani, ba abin da yake ɓuya wa Allah. Kake da kyau da kanki, ki ce kin shige ɗaki kin kulle, ai kin yi shaye-shaye, ko kin kulle kin tura ma saurayinki hotonki na tsiraici ko hotonki babu hijabi. A'a, Allah yana kallon ki, kina ɓata lokacinki. Shi sa duk wanda yake shu'ur, yake da ji a zuciyar shi Allah yana kallon sa, Allah yana tare da shi, za ku ga baya yaudaran kansa, za ku ga yana tsoron Allah a koyaushe. Duk inda kika shiga, ko mun duhun waje ko ƙasan bakwai zaki shiga, Allah yana kallon ki kuma ya san me yake aikatawa. To shi ba a ɓoye masa komai. Shi yasa ki tsaya ki yi wa kanki abin da zai amfani ki. Wala yaghibu anhu shay'un min umurikum. Ba abin da zaki aikata a zuciyanki ne, a bayyane ne, a ɓoye, face Allah subhanahu wataala ya san da shi. Sawa'un kana jalilan aw haqiran. Wannan babban zunubi kika aikata ko ƙaramin zunubi ne, Allah yana nan tare da shi. Shi yasa mujrimai a ranar tashin kiyama suke cewa mali hadal kitabi ko la yughadiru saghiratan wala kabiratan illa asa. Wayannan mushrikai da masu saban Allah sun je lahira, sai ta ga hararar da ta ma wacce ranar tafsiri an rubuta, sai hankalin ta ya tashi. Da ce yanzu har hararan da muka yi da gulman na an rubuta, haka littafin Allah yake. Harara da kika ma wacce bata ganki ba, wallahi sai an rubuta a lahira, sai kin ganshi kuma sai kin nadama akan shi. Shi za ki daina tunanin kun je kun ɓuya kuna haɗa ma wata sharri, ku tunanin Allah bai sani ba, kina zuwa lahira za ki gani. Shi sa ba ɓoye ɓoye, ba zuwa ɓoye a ƙulla sharri, a yi gulma, a yi waye, Allah yana tare da ku kuma Allah ya san me kuke aikata. Kuma a lahira Allah subhanahu wataala zai nuna ma mutane ayyukan da suka yi. Na'am, sai Allah ya ce
ولا تكونوا كالذين نسوا الله فأنساهم أنفسهم أولئك هم الفاسقون.
Na'am, Allah subhanahu wataala ya ci gaba da jan kunnen mu, yana kira mu, yana mana wa'azi abin da zai amfane mu. Allah ya ce wala takunu kalladhina nasullaha. Allah ce kan mu zama irin 'yan duniya wanda suka manta da addinin Allah, wanda suka manta da Allah, suka manta da haɗuwansu da Allah. Allah nake ga miki fa. Don duk wanda ya manta da Allah ko za ki ga yana aikata zunubin da ya ga dama. Amma in dai zuciyarki kullum yana tunanin za mu tsaya a gaban Allah, ba za ki iya aikata zunubi ba. To da za ki tunanin a'a akwai wanda mu tsaya gaban Allah kuma ya mana hisabi ba. Sai Allah yake cewa wala takunu kalladina nasullaha fa ansahum anfusahum. Sakamako kenan, sun manta Allah, sai Allah me ya mantar da su ayyukan alkhairi, ya mantar da su abin da zai amfana kawunansu. Haka Allah yake. Idan kike watsi da addinin Allah, kika ce ke yar duniya ce, to sai Allah ya kawo miki aikin duniya shigatar da ke. Ki ta aikin duniya kawai, ba ranar da zaki aikin da zai amfani ki a lahira, babu shi. Sun tsawagen bala'i da masifa, babu. Haka zaki ta rayuwa kawai kina ta wa duniya hidima, ba ranar zaki wa lahiran ki hidima. Me yasa? Sai da kin manta da addinin Allah. Allah ce ulaika humul fasiquna. Kun ga wa'ancin da suka manta da Allah, suka manta da addini, Allah ya ce wa'annan ba su ne fasikai, su ne mujrimai, su ne ƴan wutan jahannama. Zaka kina mantawa da cewa akwai Allah, kina manta da cewa akwai hisabi, sai Allah ya mantar da ke gabaki ɗaya alkhairin lahira, sai ya kawo miki duniya shigartar da ke. Kina zuwa sai Allah ya saki a wutan jahannama. Shi dole mu dinga tuna Allah a cikin me rayuwarmu. Ba abin da zai taimaka miki wajen tuna Allah sai tuna mutuwa. Kina tuna mutuwa, kin san wajen wa zaki wuce? Allah, shikenan kawai. Shi yasa a sallan ki ne kina tunanin mutuwa. Girki kike a gida, ya kamata mata su kowa tsoron Allah fa. Ya kamata mata su kowa tsoron Allah. Domin kullum ke ce a ina? A gida. Girki zaki daura ki ce to wata na ci na ƙarshe kenan, kuma dole wata sai kin ci na ƙarshen. Dole. Sallah zaki na na ƙarshe, dole sai ki na ƙarshen kuwa. Komai zaki yi, bayi zaki shiga ki wanka ki ci kwalliya, na yi na ƙarshe. Dole sai ki na ƙarshe wata. Dole ne. Babu wani aikin mu a duniya face akwai wanda za mu yi na ƙarshe. Shi yasa mu sa mutuwa a cikin mizanin mu, sai mu ji muna tsoron Allah.
Sai Allah ya tunatar da mu lahira, ya taimaka mana akan aikin da za mu yi amfani da mu a lahira. Amma idan muka manta da Allah, sai Allah ya mantar da mu kawunan, ya mantar da mu abin da zai amfane mu. Ba kwa ganin ɗan duniya ko 'yar duniya? Shikenan kawai in ta sa boko a gaba ta wuce boko kenan. Da shida, ƙarfe 6 za su shiga boko, sai 6 na yamma su dawo. Magana addini fa babu, kuma ba ta sallah, ba ta salati, tana nan a cikin maza ba hijabi. Haka za ta ta rayuwa shekara 7, shekara 5, shekara 4, ta dawo kuma ta kasa karatun addinin, sai ta yaudara kanta, Allah ya ƙyale ta. Ta zo kuma ta samu wani ɗan duniya ta aura, shikenan daga nan ta tashi a wutan jahannama. To wannan shine bala'i. Amma duk wacce take tunanin Allah, take tunanin mutuwa, na rantse da Allah baki san tana barna ba. Zaki kullun tana gaba gaba ne, me za ta yi ta je aljanna? Sai ta san me lalle za su haɗu da Allah, kuma shi Allah aka haɗe shi ba abin da zai miki sai dai me ya baki sakamakon aikin da kika aikata. Idan alkhairi ne, Allah ya baki alkhairinki. Idan sharri ne, Allah ya baki sharrinki. Allah baya zalunci. Wala yazlimu rabbuka ahada. Allah bai zalunci. Sai haka mu dinga tunawa duk abin da zaki yi, wallahi akwai na ƙarshe, kuma zai iya zama yau ne. Lafiyan ki kai ya ruɗe ki, kina budurwa kai ya ruɗe ki, kai dai ruɗe ki, kice ai mutuwa na tsofaffi ne. Tsofaffi nawa suka rayu, samari nawa suka mutu a gaban su? Za ka yi samun wata tsohuwa fa, na rantse da 'ya'yanta jikokinta duk sun mutu, ita kuma tana da rai. To shi Allah mai ruwansa. Take da ki rudu ki ce ake yanzu budurwa ce, 'yan mata ne, lokacin ku ne, ku ci lokaci, in kun yi aure sai ku za mutanen kirki. Wa kike ma wannan yaudara? Wa kike ga wannan magana? Haka ki ma kanki katin ta natsu, ki ma kanki katin ta natsu, ki tsaya ki bi Allah. Kake da lafiya ya ruɗe ki, kake da duniya su ruɗe ki, samari su ruɗe ki, suna turo miki wasiƙu na ƙarya, ai ke ce kaza, ke ce kaza, shikenan. Kina mutuwa wata zai tura ma, ba shikenan ba? Ko zai turo miki a kabari ne? Kina mutuwa yau ya tura ma wata. Babu amana duniya, ita duniya ba ta da amana. Da haka mu tsaya mu tuna Allah, mu tuna gobe kiyama. Gobe kiyaman nan ita ce abu muhimmanci a rayuwarmu. Dan adam yana da ganganci ne, muna da bala'i wajen goma sha nawa a gabanmu, amma dan adam sai ya tsaya guda ɗayan nan, kuma da wannan guda ɗayan ake me gyara sauran bala'in da ke gabanki. Wallahi bala'in da ke gabanki misali ne a ce gidanku ya kama da wuta, to nan kuma za ki iba abin kashe wutan, sai baki za ki iba da yawa ba, ya kike gani za ki kashe wutan gidanku? To haka fa kiyama take. Ku ga bala'i na farko shine me? Hayuwa ko? Ana hayo ki da mai kika shigo duniya ma? Da ihu kika shigo, sai tsagen bala'i, sai rayuwa. A nan rayuwan ake iban alkhairin duniya a lahira, a wannan rayuwa. Daga nan sai wata bala'i zo same ki na mutuwa. Shi kanshi mutuwa wajen mutumin banza ihu yake, bala'i yake shiga. Mutumin kirki ne ko yake mutuwa cikin sauƙi. Daga nan bala'i mutuwa, sai bala'i na kabari, ko wuta ko aljanna. Bayan kabari fa sai barzaku. Rayuwar barzaku ba ko a miki azaba ne ko a miki rahama. Ba ƙyale ki haka. Rayuwar kabari ko ki sha azaba ko ki sha me, ko ki sha rahama. Daga nan sai fitowa daga kabari, sai gudu zuwa filin kiyama, sai tsayuwa a filin kiyama. Shekara dubu nawa za a yi Allah ya share mutane. Bayan Allah ya zo sai me? Sai hisabi. Sai an san me? An san takaddu. Mumini zai ansa da hannunsa na dama. Kafiri kuwa ya tashi an san takaddu da fasiki, aka ce hannun nashi ta cikin shi zai fito ko ta duburansa, ta nan zaki sake ansa hannunki, ki ansa littafinki. Ba bala'i ba ne wannan? Daga nan fa sai siraɗi. Duk wannan bala'i fa yana jin kuma wallahi sai ya faru. Wallahi tallahi sai ya faru. To yaushe ki tsira? Nan rayuwar da kike na yau ɗin nan, shi zaki tanadin me abin da ake tsira gobe kiyama. Shi za ki yaudara kanki, ga ranar iban falala nan kin tsaya kina ta wasa, kin ma kanki. Duk saƙon ɗaya da Allah ya baki rahama ne. Wani sabon dama Allah ya baki. Duk zunubin da kike shekara 20 ma ko 30 ne, yau ki je ki tuba, shikenan fa Allah ya yafe miki. Ki kama ki buɗe maka kanki sabon shafi. Ki tsaya ki tanada abin da zaki gani gobe kiyama. Ba wanda zai miki amfani gobe kiyama fa. Babu. Babu.
Kuma ke kaɗai, ke kaɗai ce fa. Sai haka nan za mu dakata in Allah yadda. Abin ga faɗa dai Allah ba mu ladansa, abin da kuskure Allah ya fi mana. Na'am, akwai tambaya?
Wannan cewa take yi, misali yaran da ko ita ce ko kuma wani ce aka ba su, aka ce za su sayi littafi a makaranta, kuma kuɗin littafin 500 ne. To wai ya halasta ta ce 1,000 ya zama ta ƙara yi?
Bai halatta ba. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yake cewa duk wanda ya ha'ince mu baya cikin mu. Saboda wannan ha'inci ne da kuma sata, haramun ne. In kika cikin ci haramun wallahi. Me yasa ba za mu tsaya mu yi gaskiya ba? Manzo Allah cewa yi fa amana, amana. Yanzu amana ta yi karanci a tsakanin mata da miji babu amana, uba da yaro babu amana, shine wa rayuwar wayewa. Amana aka baki, dole ki faɗa gaskiya. Ina magana faɗan gaskiyan da Allah ya ce ki? Babu kyau, haramun ne.
Wani wannan kuma ita ce ta yi amai kuma tana azumi. To ya matsayin azumi?
Idan amai ba da gangan mutum ya yi ba, azumin shi yana nan. Kawai kina zaune sai amai ya fito miki ba da gangan ba, ba ki kika kira aman ba, azumin ki yana nan, azumin ki bai karye ba. Za ki wanke bakin ki ne kawai ki ci gaba da azumin ki. Na'am.
Wannan kuma ta ce shafa turare da humra wajen mata yana da kyau?
In za ki shafa a cikin gidanku ne, in ba ki so ki juya buhun humran a jikinki, ba matsala. Amma ke kuskure ki sa turare mai ƙanshi kika fito waje, kina cikin mazinata, in ji manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Mata suna cikin hatsari. Ba ruwanmu da ranar idi ne, kar ki kuskura. Ranar idi ki fito da lallinki, ki je ki samu safa. Ki fito da lalli, ki zo ki sa mai turare, wai za ki je masallaci, wai a ranar idi ne. Ke ana zuwa idi a matsayin mutane, ke kina zuwa idi a matsayin tsinanniya, matsinaciya, in ji manzon Allah. Mazinaciya. Kun ga inda matsan da ake ciki ko? Kun ga wannan 'yan boko sun fi kowa hallaka. Kun ga 'yan boko? Wallahi in mace ya ta boko ba, in ba ta tsaya ta natsu ba, da tana gama wutan jahannama ya tafi. In gan za ta je lacca ba abin da ya shafe ta da hijabi. Turare ko mai tsada za ta sa mai ƙarfi ma. Duk wani siffan 'yan wuta sai ta tattara ta tafi. Shi yasa suna cikin hatsari. Shi yasa turare ba a sawa in za a fita waje. A gida fa ki juya duk abin da ake juya na matsalan ki ne. In ba haka manzo Allah ya ce ana rubuta miki me zunubin zina. Kin ga gwara wance zinan ta more ko? To ke baki ba kuma an baki zunubi. Me ya ja wannan? Za ka je ta yanke. Na'am.
Ba wani ta ce idan mutum na sahur sai aka kira sallah amma ba a tada ba kuma bai gama ci ba, zai ƙara sa kafin ya tada ko kuma shi kenan?
Wala wannan matsala a shekarun baya ko wannan farkon azumin nan mun ba da fatawa cewa ya me idan mutum yana cin azumi aka kira sallah ko ya halatta ya ci gaba. Wani hadisi muka dogara shi, amma Allah hadisin bai inganta ba. Hadisin bai inganta ba. Saboda haka mun so mu zo mu magana akai kuma, amma har yanzu ba a gama abin nan ba. Amma hadisin akwai maganganu a kansa. Sannan hadisin ya saba wa asalin wasu hadisai. Domin manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ke cewa kiran sallah shine alamun fitowar mai alfijir. Ana kiran sallah ko mai a hannunki ki ajiye. Idan kika kuskura kika ci, to sai kin rama azumin nan. Wancan satin mun ba da fatawa ko farkon azumin ce ba matsala ko, to yanzu akwai matsala. Hadisin bai inganta ba. Haka dole duk abin da kike ci, akwai wasu ma 'yan rainin hankalin ba ma ta sha ruwa ko ta ci abinci ba, za ta jira ne kawai sai liman ya fara kiran sallah sai ta janyo ruwan. Kaga wannan wasa yake da azumin ki. Sai haka ana kiran sallah za ki ajiye abin da ke hannunki ne. Idan ke kuskura kika ci kuwa, to sai kin rama azumi. Abin da kika yi a baya ya riga ya wuce. Mun ma fatan ka baya a baya Allah ya fi mana, ya riga ya wuce. Amma wannan shine sabon fatawa, haramun ne, hadisin bai inganta ba. Akwai kuma hadisi ingantacce da ayan Qur'ani tabbatacce da manzon Allah ya ce a ci abinci, alfijir yana fitowa me a kama baki, wa kulu washrabu hatta yatabayyana lakumul abyadu min al-khayt al-aswad min al-fajr. Haka Allah ya faɗa.
Hadisin manzon Allah yake cewa ku ci abinci, ana cin ana kiran sallah ku me ku kame. Sai haka shine abin da muke kansa yanzu. Sai haka babu sai ta agogonki, san lokacin da ake kiran sallah ki kiyaye lokaci. In mace ta ƙara wannan, mu dai ba ruwanmu, kuma wallahi sai kin biya azumin. Na'am.
Wannan ta ce ita ce take azumi, to sai har an kusan shan ruwa, to yana ga al'ada ne sai azumin sai ya kare, kuma sauran minti 2, ya matsayin azumin, za ta rama ko kuma?
Za ta rama, ai ba ta yi azumi ba. Azumin ta bai cika ba, sai ta rama. Azumi bai ya cika sai da abin da manzo Allah ya ce ko daga fitowar alfiji zuwa mai faduwar rana shine azumi ya cika. Idan rana bata faɗi ba, azumi bai cika ba. Saboda haka baki da azumi, kuma in ke gama za ki rama. Na'am.
Wannan ta ce wai gaba da namiji yana da
Me ya haɗa namiji kuma? Wani namiji tukun?
Namiji ya yi.
Babanta ko ƙaninta ko yayanta ko mijinta? Eh? Wayannan su ya halatta su ta yi mu'amala da su. Babanta, kawunanta, yaranta, mijinta ko yaran mijinta. Su kaɗai ne ya halatta su yi mu'amala da su. Eh? Saurayi? Ake bayani alayya ba ruwana, ba abin da ya shafe ni. Kun fahimta? Saurayi ai kala-kala ne, kuma suna ne. Idan akwai saurayi na musulunci wanda ya zo neman izinin neman ki a gidan iyayenki, kuma ba kwa waya, don wayan da samari da mata suke yanzu kuskure ne. Kuskure ne, dole sai an daina. Da zaman kana son yarinya, je ka ƙofar gidansu, maganan waya ba naku ba ne. Ka je nan ku yi maganganu wanda ya dace da musulunci. To a nan lokacin da kake neman ta, iyayenta sun sani, to ba matsala ga ba shi faɗa shiga tsakaninku, shi ma kai wuce kwana 3, ba matsala a nan. Amma saurayi a titi, iyayenki ba su san shi ba, ba wanda ya san shi a gidanku, ko waya kuke yi, waya kina gaba, kina ja mishi wa'azi, kina ja mishi hadisi, wai gaba babu kyau, zaki bayani a lahira, zaki ga mutane wa haɗa ki da shi. Za ka wannan samarin duniyan ba su ake nufi, ana nufin saurayi wanda iyayensu suka san da zaman, iyayenki suka san da zaman shi, kuma haka sai na neman ki, kuma ya zama ba waya kuke ba, ƙofar gidanku yake mai zuwa ko cikin gidanku. Da musulunci ya halatta in mutum yana neman yarinya je falon su ne a tsaya a hira, ko kuma in za a hira, a hira wajen da akwai mai akwai idon jama'a. Wannan shine musulunci, dole a kiyaye. Sai haka wannan shine.
Wannan ta ce wai ya hukuncin uwa da take ce mai yara ta Allah ya sa idan suka mata laifi?
Sun fi ƙarfin ta kenan. Sun fi ƙarfin ta ko? In ba fin ƙarfi ba za ki kama yaro ne ki zane shi ko? To wani bala'i ne ya sami a zamanin nan. Shine idan mace tana da yarinya, yarinya ta zama budurwa, shikenan sai ta koma abokin faɗan uwarta a gida. Rashin kunya da rashin mutunci kowanne za ta yi. Wata ta fi maman tsayi ma, wata ta fi maman ƙiba. Kun ga maganar duka babu. In ta samu ƴan rashin mutunci ma, in ta mare ta ta rama. Sosai ana yi. In ta zagi da ce mama ki bar zagi na, in ba haka ba za ta rama. Da ke ko wannan kin san ba ta da albarka. Manzon Allah sallallahu alaihi fa ku duba a Qur'ani kullum ya ɗauko hakkin tauhidi sai ya ɗauko me hakkin iyaye. Wa qad rabbuka alla ta'budu illa iyya wa bil walidaini ihsana. Haka Allah yi sai nuna muku matsayin me matsayin iyaye. Idan ba hakkin Allah bai halitta ka ga iyayenka magana wanda ba su ji daɗi ba. Wala taqul lahumu uffin wala tanharhuma wa qul lahumu qawlan karima. Allah ce ka faɗa musu magana mai karamci. Kin ga ba magana har mamanki ta ce miki Allah isa, kai ban yafe ba, bai kawo wannan ba. To amma in ta tawo ta ga tsayin su dai shikenan matsala ya faru. Kuma yawanci iyayen matan su suke ja. So tana ɗora yarinya akan sabon Allah ne, sai Allah ya cire mutuncinta a fuskan yarinyarta. Haka abin yake. Idan ke ku so kina da budurwa ke ko kina ɗora ta akan wajen samari masu kuɗi, sai ta shiga mota ta fito ta kawo muku kaza, ta kawo muku kaza da kaza, Allah sai ya cire siffan uwa a fuskanki. Zai ɗora mata siffan mai ƙawa, ƙawan ma ko muguwar ƙawa.
Shi sa ta amso kuɗi a hannun saurayi, ku zo kuna rikici ya za a raba. Kin ga inda uwarta ne, ai ba za ta rikicin ya za a raba ba. Tana zuwa za ta ce mai mama gashi. To Allah sai ya cire miki siffan uwa idanta, sai ya kawo miki siffan mai ƙawarta, ƙawma wacce ta rena. Haka za ku ta yi, haka za ku ta fama, tun ga kin sauka akan tarbiyyar musulunci. Ku sani ba, duk lokacin da mutum ya sauka akan kima da Allah ya bashi, kuke umartar mutane da abu mara kyau, to Allah zai cire mai haiba da mutunci a fuskanka. Wannan ka'ida ne, ko da ƴarki ce, ko da ƙawarki ce. Amma lokacin da zaki na umarnin mutane da alkhairi, Allah zai bar kima da haiba a fuskanki. Za ki ga ba za a zo wajenki ba sai da abin alkhairi. Ko abin sharri za a kulla, ba za a nemi ki sai dai ki ji an yi. Haka yake, sai dai ki ji an yi. Ko kuskure za ta yi, ba ta zo wajen ta nemi shawara ba, sai ta je ta nemi wajen wata ta nemi shawara. To yawan riƙe mutuncin ke, dokokin Allah ki, yawan da Allah zai sa ƴaƴanki su miki tarbiyya. Bisa duk wacce ta ga ƴaƴanta suna rena ta, to ta tambaye kanta. Lokacin Sayyidina Umar, akwai wani yaro, mahaifin shi ya kawo shi ƙara wajen Umar, ya ce yaron nan bai ganin girma na, kaza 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 kaza, yana cin mutunci na. Umar ya ce a kira yaron. Aka ce kai babanka ne? Ce shi ya wulaƙanta ni. Ya ce shi wulaƙanta ka ce zai tashi nemo mama, sai nemo mun tsinanniyar mama. Kin ji wulaƙanci na farko. Kuma sai Allah sai yaron ki ya rama. Ya ce da tashi sa suna, sai samun suna mara kyau. Sai ku kiyaye. Lokacin kika ɗauko ma 'ya'yanki baba da ƙiƙi mara addini, to in Allah da yaran sai sun baki kashi da ke har uban, sai sun sa muku ciwon kan da ba ku taɓa mantawa ba, sai ku riga kun ci amanan su a baya. Haka lokacin ka tashi ɗauro ustazu, sai ka je ka auro 'yar duniya, ka jira sai yaron na yame ya rama wulaƙancin da kai. Yana cikin wulaƙanta 'ya'ya shine ka nema musu uwa 'yar banza. Yana cikin wulaƙanta 'ya'ya ki nema musu uba ɗan banza. Wannan kin wulaƙanta su, kuma tun a nan duniya sai kin iba kafin ki je lahira. So nawa 'ya'ya suka kashe mahaifinsu mata? So nawa? So nawa 'ya'ya suka kashe mahaifinsu maza? Yanzu ba ku ganin bala'i, sai ku ga mutum yana da arziki, maman shi amma bara take. Sai ki kira ya aka yi haka. Za ki ga mutum da arziki amma baban shi yana bara. Me yasa? Saboda ya wulaƙanta yaron ne, ko ta wulaƙanta yaron, shi yasa shi ma yake ramawa. A zuciya ki ga ƴaƴanki ba sa baki tarbiyya, to ki binciken kanki, wane irin uba kika nemo musu? Dan tun daga nan bala'in yake farawa. Shi fa gida ana gina gida ne tun kafin ka fara nemo iyaye matan da za ka aura. Gida ana gina gida tun yaushe? Tun ranar da ka fara ganin yayin da za ka aura, tun kafin ka ganta. Haka ake neman aure a musulunci. In za ka nemi aure a musulunci, tun a farko za ka ta addu'a, Allah ka haɗa ni da mace mai addini. Don mace mai addini ita ce abin aura, ba mace mai karatu ba. Zaka yi kanka, ai tana da 60 ko 70 ne, in babu son addini aikin banza ne. Ka nemi mace mai addini, za ka fara roƙon Allah tun kafin ku haɗu da ita. Ba sai ka haɗu da ita ka ce Allah ka sa ita ce alkhairi ba, a ƙarya kake. Tun tuni za ka nemi mai alkhairin. Kana haɗuwa da ita sai ka yadda ka neme ta a hanyar shari'a. To ka fara gina gidanka mai kyau kenan. Amma kun haɗu, ka je kana neman ta ta hanyar banza, kuna zinace zinace, kuna iskanci a waje, kuma ku zo ku yi aure ku samu zuriya ɗaya ba, ka daina ma kanka hankali. Ka daina ma kanka hankali. To shi yasa muna rusa gidanmu ne tun yaushe? Tun kafin a gina gidan muke rusawa. Tun kafin a gina gidan. Za ka dole ta samu kanta a wannan bala'i, ta je ta tuba, ta koma baya, ta tunanin ta ga me ya faru. In Allah da za ta ga cikin wannan matsalolin ne ta yi guda ɗaya. Na'am, akwai wani tambaya?
Akwai wani mutum da yake zuwa yana sai da zobe, yana cewa zoben sa yana cewa idan mutum ɗan kasuwa ne baya samun ciniki da kwastomomi, me ya sa zai samu kwastomomi? Ko idan budurwa ce ba ta da farin jini, shi ma idan ta sa ko ta jira ta sha za ta samu. Ya hukuncin wannan zoben da siyan shi?
Eh, muna jin sa ai daga baya, a kwanakin baya mun sa a kore shi. To ban san me ya dawo da shi ba, amma in muka ji ya ci da dawa za mu je mu ci ubansa ne. Kiri-kiri, ba ɓoye ɓoye. In ba haka ba kana cewa ba ruwanka, matanka zai mai da ita arniya, domin shi boka ne. Arni ne. Yanzu yana tallatan wa za ta zama mai arniya ne. Idan da gaske ne akwai zobe da ke sa kuɗi, shi aka yi tallan magani.
Kullum za ki tambaye shi, duk wanda ya zo ce miki ga wata zobe, in kika sa ki kuɗi, ce to ina motocinka suke? Rainin hankali ne. In kura tana maganin zawo aka ce ta yi wa kanta. Kuma ke yake bincika gidansa, wata akwai matan da ba ta haihuwa. Ki tambaye shi, malam dan Allah ƴaƴanka duka suka yi aure? Sai ce a ce to farin jinin ya aka yi? Ya aka yi farin jinin bai yi ba? To wannan shaidanu ne, bokaye ne. Su sun hallaka kuma suna neman wanda za su me za su yi Allah. Kuma wasu ma daga cikinsu ƴan 419 ne. Kin ji matsalan da ake samu. Shi a cikin zuciyar shi ɗan 419 ne, ba ma bokan ba ne. Kawai ya kalla mutane sun manta da Allah. Duniya suka rataya, sai je ɗauko ta igiya ce gashi in kika shaƙe wuyanki da dare shikenan. To kin ga shi yanzu zai sai miki wannan igiya, in ɗan 419 ne ba ma kafiri ba ne. Kawai fasiki ne. To ke kuma kike sai wannan zobar da me da niyan cewa zai miki kaza, kin zama arniya. Kin ga ya cuce ki. Shi ko a gida kawai ya so zobe ne ya sa musu bula ya dan girgiza kawai ya kawo miki. Shi kin ga abin da yake nan. Saboda haka rashin hankali da rainin wayo. Ga zoben yin kuɗi, ba shi da mota, ba shi da gida, kuma yana talle. In kika je gidan shi yana da ƴaƴa ƴan mata ba ta aure a ciki. To za ki je ki samu matan shi wata shekanta 10 ba ta haihu ba. To shi zoben me yake ko bai aiki akan shi ne? Haka muna nan muna ji, in mun ka ji ya dawo kuma za mu koma masa, ba za mu ƙyale shi ba. Ba a ƙyale irin wannan anguwa, ɓata tarbiyya zai yi. Ɓata tarbiyya zai yi. Sai ga duk matan ku suna zuwa masallaci, ashe arna ne. Eh, arna ne, ba musulunci. Kun ga bala'i ya kai bala'i. Sai za mu muka san mace tana sa wannan zobunan, Allah in ta mutu wallahi ba mu je mata sallah ba. Wallahi. Ana zuwa ka ce ai wacce ta mutu, a ce ya ta ce ai tana shiga gidan bokaye. Za mu ce waje kuma arniya sallah, mun ba za mu je ba. Me za mu je bata lokacin mu? Kuma a ranar za mu sa mu speaker mai wa'azi akan arna in suka mutu ya ake musu. Ba ki da amfani, shi yasa ki guje wannan mahaukatan ƴan rina hankalin, ki kama gabanki. Allah fa ba nisa yi ba. Allah nan ba fa nisa yi ba. Duk abin da ke buƙata Allah ya ce tambaye ni. Kuma in ki tambaye shi ma ya ji daɗi, in ki tambaye shi ma ya ji haushi. To me naki? Allah kai tsaye yake an san addu'a, ba sai an fito wajen wani ba, ba sai an wani sukulle sukulle ba. Allah ina son kaza, Allah ka bani, ba shikenan ba. Allah ban da kuɗi, Allah ka bani kuɗi. Allah ban da lafiya, Allah ka bani lafiya, ba shikenan magana ya kare ba. To amma mutane ba su yarda da wannan ba. Shi yasa yanzu bala'in da ke faruwa shine wai malaman Ahlus sunna sun koma bokaye. Makarantun islamiyya da kuka sani yanzu sun koma na bokaye. Duk islamiyya da ga matan aure sun cika yum ana zuwa, to addu'a ake ba su. Wallahi addu'a ake ba su. Gashi na asali ja da yawa. Yin za ki ga sun cika har daga Abuja ake zuwa. Ashe matsiyaci kuma dan izala ne fa. Ahlus sunna ne fa. Ashe matsiyacin idan suka zo sai haɗa me addu'a wannan daban, addu'an wannan daban. To kin san su kuma mata 'yan duniya. To shi yasa suka zo makarantar ka suka gaba wannan addu'o'in, sai kawai an buga karatu an tashi, sai ce a'a shi wannan karatun nashi akwai wahala, ƙarya take munafuka. Da an ta zo wucewa an ce to gashi wannan in kika tofa wa miji a cikin kunun sha shikenan. Isa hawa ga an tare kawai ya ce ai karatun akwai sauƙin ganewa. Ta Allah ya kiyaye. Balan da suka su kenan. Ba sai kin je wani ya baki addu'a zaki ma Allah addu'a ba. Allah ya wuce wannan, Allah ya fi ƙarfin wannan. Allah ya fi ƙarfin wannan, shi ya halicce ki, shi yake kula da ke. Shi ya ce ki roƙe shi zai amsa miki. Shi kuma kin yadda Allah zai ƙarya ne? Allah zai yaudara ne? Ki roƙe shi mana, ki buɗe zuciyanki. Allah ka bani, in baka bani ba wanda zai bani. Shikenan. Za ka dole sai mun gyara imanin mu, wannan mutanen ku fita batun su, ƴan fa wannan ne. Na'am, akwai wanda ma?
Ita ce wai makullin aljanna yana hannun manzo Allah ne.
To da Allah wace aje tana da mukulli? Magana ma farko kenan. Akwai hadisi da Allah aka ce aljanna da mukulli? Ni dai ban taɓa ji ba.
Makulli ba hissi ba, ma'anawi ne kawai.
Okay, a su suna da mun ayi hissi din suke nufi. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam shine zai fara shiga aljanna. Shi za a fara buɗewa aljanna. To wata lantanan suka ɗauko cewa me yana da mukulli. A'a, ba mukulli, amma shi zai fara shiga aljanna. Shi za a fara buɗewa aljanna. Duk wanda ya shiga aljanna bayan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Saboda irin aikin da yawa addinin musulunci. Saboda irin tauhidi da ya tsaya a ƙasa. Saboda irin girma da fala da Allah ya basa.
Shi yasa shi kaɗai zai fara shiga aljanna, sannan mutane su biyo sa. Da wata la'anan ne suka ɗauka suka ce mukulli, a ba mukulli ba ne, shi dai za a fara buɗewa aljanna, sallallahu alaihi wasallam. Na'am. Ridwan shi ba mala'ikan tsawa ba ne kawai shi. Yawa, to kin ji, shi zai buɗe ne. Shi zai buɗe shi kuma manzo Allah zai fara shiga. Na'am. Wa alaikum salam.
Kamar yadda ka ce mace za ta iya zama ma ‘ya'yanta uba na gari. To ga matan da kuma idan suna ‘yan mata ne ba su da ikon zaɓen mijin aure da kansu, sai dai iyayensu su zaɓa musu. In sun zaɓa musu na garin ko kuma na banzan, shin yaya su hukuncin zai tashi in Allah ya jarabce su kuma da ɗan shi ma mahaifinsu ya
Shi ne aka ce muku, ai in aka ce wai nagari, mutum ya zama nagari, sai a tunanin wai kawai mata da miji. A iyayenki ma sun zama nagari. Iyayenki ma dole su zama mutanen kirki. Idan iyayenki mutanen kirki ya zaɓi miki mutumin banza, ba zai yi ba. In iyayenki jahilai ne, shi ne za su miki wannan aikin jahilcin. Kuma ya biyo ki ya sa ki a cikin wahala. Dole ne iyayen namu su ma sun zama mai ustazai mutanen kirki. Ba maganar mata da miji zama mutanen kirki ba ne. Ke yanzu ba kin ji karatu ba sai ki zama ustaziya. In zamanin ki ya zo ki aure da yarki fa, sai ki rufe ido, dole sai mai addini. Kin ga ke ƴaƴanki sun more ki, ke kuma iyayenki sun cuce ki. Sai Allah zai muku hisabi a lahira wallahi, dan sun cuce ki ne.
In su ma ba su sani ba, sai daga baya ya zo suka addini, sai daga baya nuna mummunan aikin shi.
Ki kashe auren. Duk namijin da ki zauna da shi babu alkhairi a lahira, mene zama da shi? ‘Ya'ya Allah zai duba da su, ke ke kulawa da su? Sau nawa kike mutuwa ke barin ‘ya'yan kuma suke girma su yi kuɗi? Kake da ki zuwa da namijin da zai hallaka miki lahira ne. Duk inda za a yi a yi, shine mafitan. Ba wai maganar duniya ake dubawa ba. Za ku rayu a duniya, wata mai kuɗi ne, za ku ci abinci ku more da sauransu, kuna gama wuta za ku yi, mai amfanin? Shi yasa muka shafa duk macen da ta karatun addini mijinta ya hana ta fita da karatunta. Za ki je islamiyya, za ki je koyon addini, sai ce a'a, shi kuma ba zai koya miki ba, kake da ki biye mishi, ki wuce je ki karatun ki. Za ka lahira mu shine a gaba, ba magana me, ba maganan duniya ba. Na'am. Akwai tambaya? Alaikum salam. Eh.
Kamar yara ƙanana haka, kullum mutum ya zo suna mutum yana sallah sai su zo su shiga musu ma za su sallah. To mutum ya rinka dukan su ko kuma yaya ne?
Haka za ki haƙuri ki bar su. Wannan zuwan da suke a lokacin za su koyi sallah. Haka za ki haƙuri ki bar su. Ke abin da zai sa miki khushu'i a sallah shine jin larabci. Saboda za ki ji Kur'ani ana faɗa sai kika tuntuni ga abin da Allah yake faɗa. Sannan na gaba ki dinga halarto da mutuwa a gabanki da kuma girman Allah subhanahu wataala. Wannan abu guda huɗu zai haɗa ki, zai ta ki mai khushu'i a sallah. Shi sa duk sallar da aka yi babu nutsuwa babu sallah. Babu sallah. Shi sa ki samu lokaci da kin ga gyara wajen sallan ki a gida. In za ki sallah ki tabbatar babu wanda zai takura miki. Ki shiga sallah ne kamar za ki shiga gana da mai matan shugaban ƙasa. Kin ga a natsa ki tafi ko? To haka ya kamata ki dinga shiga sallah. Sai haka dole sai kin ƙoƙari. Saboda haka in yaro ya zo na sallah ba koran shi ake ba. Don a wajen yake koyon sallah mana. Dan sallah fitira ce da yaro yake tashi da ita. Na'am.
Wannan sabon tambaya, wannan tambayar an ansa shi jiya.
Ba shi kenan. Sai na ta mu je.
Eh, wanda wai ta yi mafarki yin ta sami da ita tana asibiti.
Azumin ta yana nan, za ta yi wanka ta cigaba da ibada. An riga an amsa shi jiya. Akwai wani tambaya? Subhanaka Allahumma wa bihamdika ashhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilaik. Allahumma salli ala Muhammadin wa ala ali Muhammadin wa barik ala Muhammad wa ala ali Muhammad kama sallaita wa barakta ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim innaka Hamidul Majid.